Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayaɗini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau muna 21 ga watan uku shekara ta 2000 kenan da 24 in sahal kabaru, wanda ya daidai da a kalanda 11 ga watan Ramadan shekara ta 1445 in lissafi ya tabbata. A yau kuma shirinmu na jahilci ya fi hauka wuyar magani, muna kan shiri na 76. Wannan shiri na 76 za mu yi magana akan ibadar da muke ciki yanzu. Dama Alƙur'ani ya ankarar da mu abubuwa da yawa, wanda kuma wa ma ya aqiluha illal alimuna, masu ilimin ƙur'ani suke hankalta da alƙur'anin, suke hankalta da matsayin manzon Allah, suke hankalta da matsayin Allah, suke hankalta da tantagaryar yadda musulunci yake. Domin shi yasa Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istada'u. Maƙiya wannan littafin na ɓoye ba na zahiri ba, Allah ya ce ba za su gushe suna yaƙar ku ba hatta yardukum, dan dai su mai da ku arna bayan kuna musulmi. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum, su mai da ku baya su raba ku da addinin ku in istada'u, matuƙar sun samu dama. To babbar damar da suka samu yanzu, wanda muke ta kokowar musulmi na gaskiya, ba 'yan hasada ba, ba 'yan na riƙe wani da gilli in ya faɗi gaskiya ba zan yadda ba. Muna maganar mai neman gaskiya na gaskiya, mai yin addini dan Allah. To wannan dama da suka samu bata wuce wannan rubuce-rubuce da suka yi ba, suka tarwatsa kan musulmi, suka lalata tunanin musulmi, suka watsa saƙon da manzon Allah ya zo da shi, suka tozarta manzon Allah, suka tozarta Ƙur'ani, suka tozarta musuluncin complete. To yau shine za mu yi magana akan tarawihi kamar yadda su malaman suka faɗa. To kafin karanta wannan hadisi na Ali bin Abi Talib, za mu buɗe da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu yadda za a yi musulmi ko da jahili ne, in dai musulmin nan musulmi ne, ya yarda da musuluncin, ko da jahili ne, ya yarda da wannan abin da aka ce zai iya taka wannan matsayin. Ga abin da hadisin Ali bin Abi Talib ya faɗa, kuma ya yi hadisi ne tun daga matakin farko, wanda lokaci ba zai ban mu ba, domin karatun yana da buƙatar aƙalla awa ɗaya. Yadda aka faɗi falalar tarawihi tun daga matakin wato ranar farko da ake tarawihi har zuwa kwana 30. To amma tun da lokacin namu ƙurarre ne, ga abin da aka ruwaito daga Ali bin Abi Talib annahu qal, yake cewa su ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an fada'il tarawihi, an tambayi manzan Allah dangane da falalar tarawihi nan da ake yi. Ka san wasu ma saboda ƙarfin imani da neman falala, ko sallar jam'i ma ba sa yi, kuma ba sa ma sallar ma complete, amma da yake tarawih ce ga masallatai na cika har amai suke suna tumbatsa akan layuka. Sai Allah ya ce, sai aka ce hadisin ya ce annabi ya faɗa dangane da fada'il tarawihi, falalar tarawihi. To me ya faɗa? Sai aka ce wa fi lailatin samina, a dare na takwas, abinda aka ce wai za a baka lada in ka yi tarawihi a ranar 8 ga Ramadan, idan kai tarawihi a ɗahullahu, Allah zai ba mai sallar tarawihi ladan ma a aɗa Ibrahima, irin duk ladan da ya ba Annabi Ibrahim. To yanzu a matsayinka na adali, in dai ba kuma kana so, in dai ba kana so kai ma ka zama azzalimi a cikin musulmi ba, yanzu a ce wannan rubutun so shi ake so mu yarda da shi, ka duba matsayi irin na Annabi Ibrahim. Kamar ni ka zo na zo banza wofi, wanda ko jinsi ba mu haɗa da annaba ba, na yi sallar tarawihi a rana ta 8, na kai matakin Annabi Ibrahim. To wannan hadisin iri-irinsu da makamantansu muke cewa ƙarya ne. Gobe ba za mu ce ƙarya ne, jiya ma mun ce ƙarya ne. Babu yadda za a yi Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim ya faɗe shi a cikin littafinsa, ya ma ce annabin ƙarshe ma da zai zo bayansa, sun ma'awaina ilaika an tabi millata Ibrahim hanifan. Shi kansa annabin aka ce yi koyi da irin tsarin addinin Annabi Ibrahim. Yau ni in zo ba kowan kowa ba, ihunka na ji na zo a ce na yi sallar tarawih a rana ta 8, darajar ladan da aka ba Annabi Ibrahim an bani.
Hadisi ya ci gaba da cewa wa man sallar tarawih fi lailatis tasi'a, wanda ya sallar tarawih a dare na tara, fa annama abadallaha ibadatan nabi, kamar yadda Annabi Muhammad ya ibada, adadin ladan ibada Annabi Muhammad za a rubuta maka. Kai yanzu kana da hankali, kana da ilimi, kai in dai Allah ya azurta ka da hankali ba mahaukaci ba ne, ka duba idan masu bin littafin Allah ka ce su ne ba su ƙauna annabi. In dai Allah ya azurta ka da hankali, amma za ka faɗi wannan idan kai ba ka da hankali. Amma ina gaya maka, ko musulmi ne jahili, duk dabbancin musulmi, kai ka san ƙarya ke. Mu mun ce ƙarya ne a ce wai za ka yi sallar tarawih a rana ta tara ka kai yawan ladan ka ladan yawan ibada Annabi Muhammadu. Wai shi wannan mai rubuta, ni abin da nake tambaya kaina wani lokaci, shi wannan mai littafi ma da ya rubuta wannan, wai a lokacin da ya rubuta, dan Allah yana malami ya rubuta shi kuwa? Akwai ilimi tare da shi ko hankali a lokacin da ya rubuta wannan littafin? To bari ku ji. Sai aka ce wa man sallar tarawiha fi lailatin wato tasi'a sabi'a ashar, wanda ya yi sallar tarawihi a daren 17 na Ramadan, to bari ku ji babban garaɓasa. Yu'uda misul sawabil anbiya, shi kuma za a bashi ladan annabawa kakaf. Wannan wace irin al'umma ce? Ku zo kuna cin amanar manzon Allah, kuna zaluntar mu a matsayin babu wani ɗa a duniya wanda inda ya karanta Ƙur'ani ya ga abin da Ƙur'ani ke faɗa wanda ke ƙauna annabi irin mai karanta Alƙur'ani da sanin ma'anarsa. Babu shi a duniya. Domin mu a matakin da muke kai, abin da Ƙur'ani ya nuna mana, ko darajar sahabi ƙwaya ɗaya baka isa ka kai ba. Amma saboda rashin kirki, saboda jahilci, saboda munafici, an rubuta wannan babban littafi, an rubuta wannan abu a ciki, an ce za a haɗo annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, Annabi Yaquba, Annabi Yusufa, Annabi Zulkifulu, Annabi Yahaya, duka waɗannan annaban kakaf wanda ma aka sani. Bari ma in bi rubutunku da shirman da kuka rubuta. Kun ce akwai annabawa 120,000. To 120,000 ina an cewa in na yi sallar tarawih a ranar 17 ga Ramadan, duk gaba ɗaya za a bani ladan su su duka. Yanzu kai a matsayinka na mai hankali da adalci, ladan fa annabawa gaba ɗaya saboda na yi sallar tarawih. Sitil abin da ake nuna mana, mai suka ce mana, idan kai sallar farilla azhar ko la'asar ko magariba kai kaɗai, lada ɗaya ma za a baka. Ko za ku ce ku kuka san sallah, ba a gane sallah sai a cikin wannan littafin? Bayan kun gama wulaƙanta sallar, kun gama wulaƙanta annabawan, yanzu a ce akwai wani ɗa a duniyar nan ƙazami, najasa, jahili, wanda zai ta sallar tarawih ranar 17, a ce ya kai matakan wai ladan annabawa duka wanda Allah ya aiko za a bashi kwatankwacin ladan su. To annabawan a duniya, abin da wannan ƙarshen labari yake nuna mana kenan, babu ma wulaƙantattu a duniya irin annabawa. Domin ko ciyaman ɗin garin ku kai ka san ya fi ka, ko mai unguwar garin ku ka san ya fi ka, ba ciyaman ba, kai ko uban da ya haife ka ka san ya fi ka. Amma yau a zo a wayi gari a rubuta mana wannan a cikin wannan littafi Durratun Nasihina, yana nan daga shafi 20 ka tafi kai ta karatu zuwa 21, zuwa da biyu, zuwa da uku, kai ta karatu, zaka ga irin wannan tashin hankalin a ciki. Bayan abin da Allah ya faɗa, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, su kansu waɗancan annaba an fifita wasu akan wasu, wani annabin bai kai darajar wani ba. Da aka tashi sai aka kamo minhum man kallama Allah, daga ciki akwai wanda Allah ya magana da shi. Ni ɗin nan da nake wannan magana yau, da zan zo in ce a jiya abin da yasa kuka gaba mu gabatar da wannan shiri na Jahilci Ya Fi Hauka ba, saboda a jiya daidai wannan lokacin muna tattaunawa da mai girma Tinubu shugaban ƙasa. Wani irin kallo za ka yi mu? To idan ana maganar annabi ya yi magana da Allah, ka zo ka ce mun kai sallar tarawih ta ranar 17, duka wannan ka share shi gaba ɗaya da iri irinsu gaba ɗaya duk ka share, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, irin gwagwarmayar da suka yi wa Allah, Allah ya ba su certificate annabawa ne. Allah bai baka certificate ma a cikin mutanen kirki masu hankali ba, kawai da ka kai tarawih ce ka ba annabawa duka. To Allah ya isa mabiya Alƙur'ani. Wannan shine abin da za mu ce da waɗannan Yahudawa. Amma sharrin ku da makircin ku da ƙaryar ku da kuke cewa ba a ƙaunar annabi, mune muku nasiha, akwai ran da za a tsaya gaban Allah inda za a tantance maƙiya annabin, saboda kuna kaɗa jahilai wanda su ba ƙur'anin, ba hadisin, ba fiƙihun, ba sanin irin wannan rashin hankalin, babu kuɗin, ba tarbiyyar, abin da kawai kuka ɗauka san annabi ku sa su su ta kiɗa su ta rawa. Ga littafin Allah Najeriya ba shi da lokaci, ga littafin Allah shi za a tambaya kiyama.
Ga littafin Allah shine mafita a gare mu, ga littafin Allah shine saƙon manzon Allah, ga littafin Allah nan zaka san darajar annabawan Allah. To sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko iya wannan ka kaddara mun, ko iya shi aka samu a cikin wannan littafin, wanda ya rubuta littafin ya kamata ka tsaya ka tambayi kanka, wai san da ya rubuta yana da hankali kuwa? Kuma in yana da hankalinsa, anya musulmi ne wanda ya rubuta wannan? Ka nuna ni banza a banza na yi tarawihi, wai an haɗo ladan annabawa duka an bani. To mun ce ƙarya ne, gobe ma za mu ce ƙarya ne. Wannan shiri shine wanda za mu isar da saƙo ga ma'abota hankali, li ya tazakkara ulil albabi. Mahaukaci baya gane alƙur'ani, mai hankali shi ke gane alƙur'ani. Allah mun gode maka da kai mana wannan baiwa, ka gamsar da mu, kai mana komai. Duk abin da baka yi mana ba bayan wannan ƙur'anin yake. Duk abin da aka yi maka in baka san ƙur'ani ba, wallahi ka shiga tashin hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.